Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri na mallaka. Mun zo muku da sabon laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka saboda wasu dalilai naka, to albishirinka kai wannan sirri. Ko kuma namiji ne kana da wata bazawara da kake so, kana so za ka mallake bazawararka saboda wasu dalilai naka, to albishirinka kai wannan sirri. Domin wannan sirri na mallaka yana amfani ɓangaren mallakar budurwa kuma yana amfani ɓangaren mallakar bazawara. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka amma ita budurwar taka tana ba ka ciwon kai, tana ba ka damuwa, tana jajjama aji, tana jujjuya ma baya, tana nuna maka bata damu da kai ba. To in har kana so ta so ka, kai amfani da wannan sirri na mallaka a kanta. Ko kuma namiji ne kana da wata bazawara da kake so, amma bazawarar nan taka tana ba ka ciwon kai, tana ba ka damuwa, kana son ta amma ita kuma bazawarar taka tana nuna ma bata damu da kai ba. To in har kana so ka mallake ta dan ta so ka, to kai amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwan nan taka kuma ka tabbata tsakaninka da Allah so kake mata so na aure, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajjama aji, tana jujjuya maka baya. To in dai har kana so ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, to ka yi amfani da wannan sirri. Ko kuma namiji ne kana da wata bazawara da kake so, to amma bazawarar nan taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna ma ba ta damu da kai ba, tana jajjama aji, tana jujjuya ma baya. In har kana so ka mallake ta don ta so ka, don ta ƙaunace ka, don hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirri na mallaka akan bazawarar taka, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske kuma laƙani ne na mallakar bazawara mujarrabi mai ƙarfin gaske da izinin Allah. To shi wannan sirri yanda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi shi domin ka ga ka mallake budurwarka, ko kuma namiji ne kake so za ka yi wannan sirrin domin ka ga ka mallake bazawararka. To da farko mutum zai nemo itace na lalle. Idan mutum ya samo itace na lallen nan, to mutum zai samo farar takarda, zai samo tawada. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutu haka za ka rubuta a jikin farar takardar. Za ka ga an buɗe abubuwa guda bakwai. To idan saurayi ne kai, to za ka saka sunan budurwar taka ne a cikin abubuwa da aka buɗe guda bakwai ɗin nan. Idan ma bazawararka ne, to za ka saka sunan bazawarar taka ne a cikin abubuwa da aka buɗe ɗin nan guda bakwai.
Idan mutum ya saka, sai mutum ya naɗe wannan takarda, sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, mutum zai ajiye ta, zai bari sai ƙarfe 1:30 na dare yayi. Idan ƙarfe 1:30 na dare yayi, sai mutum ya tashi. Idan mutum ya tashi nan sai ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwala, zai yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan mutum ya yi sallama, sai mutum ya yi istigfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, sai ka ɗauko wannan layar, sai ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rab, Ya Rab" sau uku. Bayan ka faɗa, sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanaɗiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khaylil musawwamati wal an'ami wal hars. Zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Allah, zan yi ne da niyyar Allah, budurwata wance ko bazawara ta wance, Allah ka mallaka min ita, Allah ka mallaka min ita, Allah ka mallaka min ita. Allah ka juyo da hankalin ta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. To kullum za ka yi 1111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka nemo kaji mata guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka yi sadaka. Ita kuma wannan layar ka je jikin randa da ƙasa, ka tona rami, sai ka binne. Duk wanda ya yi wannan sirrin zai ga abun ban mamaki da yardar.